Sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Juma'a, 23 ga watan biyu na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaranmu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar. A cikin labaran za ku cewa mata masu ɗimbin yawa sun cika tituna domin nuna goyon bayan su ga gwamna Fubara na jihar Rivers. Masu zanga-zangar sun aike da saƙo ga ministan Abuja da wasu manyan 'yan siyasa a jihar Rivers ɗin. Sun roƙi a bar gwamna Fubara ya gudanar da mulkinsa cikin kwanciyar hankali. Haka zalika sun ƙara da cewa rigimar da ke tsakanin Wike da gwamna Fubara babu inda zai kai jihar face ci baya, inda suka ƙara cewa ya kamata a bar su gudanar da ayyukansu cikin kwanciyar hankali. Al'umman dai suna ɗaga zane suna bayyana cewa gwamna Fubara mutum ne na gari tare kuma da sanin darajar jihar Rivers. Al'umman dai suna nuna goyon bayan su ga gwamnan jihar Rivers ɗin da bayyana cewa a bar ya sirara ya gudanar da aiki cikin kwanciyar hankali. 'Yan bindiga sun yi wa jami'an 'yan sanda kwanton ɓauna a shingen bincike, sun hallaka mutum ɗaya. Haka zalika 'yan sanda sun yi ajalin wani ɗan bindiga yayin artabun a jihar Neja. Rundunar ta yi nasarar bindige shi yayin ɗaukar kuɗin fansa naira miliyan 3. Wannan na zuwa ne yayin da jihar ke fama da hare-haren 'yan bindiga. Haka zalika an bayyana cewa 'yan sanda da jami'an tsaro na samun nasara a cikin kwanakin akan yaƙin da suke da 'yan ta'adda a faɗin Najeriya. An buƙaci al'ummar Najeriya su taya su addu'a sannan kuma su ba su haɗin kai da goyon baya wajen ganin fallasa dukkan wani mai laifi da kuma abin zargi da ake da shi. Haka zalika jami'an 'yan sandan sun ce insha Allahu suna nan suna gudanar da aikinsu lunguna da saƙo domin ganin cewa an kawar da ta'addanci a faɗin Najeriya. Sauƙi na nan tafe yayin da gwamna ya aike da kiran cewa naira na dab da ƙara daraja a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa dala za ta faɗi ƙasa warwas nan ba da jimawa ba. Al'umma dai na tofa albarkacin bakin su ganin yadda kullum farashin dala ke ƙara hawa a faɗin ƙasar, inda aka ce dalar tana tashin goron zabi a duk bayan kwanaki a faɗin Najeriya. Sai dai an buƙaci hukumomi da jami'an CBN su san yadda za su yi ganin cewa darajar naira ta farfaɗo a faɗin ƙasar. Ma'aikata su koma zuwa wurin aiki su uku a mako yayin da gwamnatin Legas ta sanar da matakin rage wa talakawa raɗaɗin matsin rayuwa, inda aka bayyana cewa hakan zai sa a ɗan samu sauƙi wajen matsin rayuwar da ake fama da shi. Al'umma dai dama na kokawa a faɗin Najeriya ganin yadda farashin abinci kullum ke ƙara tashi da kuma farashin kayan masarufi da bin abin ci, inda al'umma kullum ke kokawa ganin yadda abubuwan ke ƙara tsada a faɗin ƙasar. Sai dai masana sun ce wannan abin da ake fama da shi insha Allahu ya kusa zuwa ƙarshe, yayin da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu take iya ƙoƙarinta ganin cewa an magance wannan matsatsalu da ake fama da su. An ninka kuɗin wanka da ba haya a jihar Bauchi saboda tsadar kayayyaki. Shugaban ƙungiyar masu gidajen wanka da ba haya ya faɗi matakin da ya ɗauka dalilin hakan, inda ya bayyana cewa yanzu wanka ya koma naira 200. Haka zalika yin ba haya ya zarce naira 100 sakamakon matsin rayuwa da ake ciki, inda ya bayyana cewa al'umma dama na kokawa ganin yadda kullum su ma suke samun wani taɓargazo a cikin harkokin nasu. Ƙungiyar ASUU ta ji babu daɗi, musamman da Muhammadu Buhari yake wa'adin ƙarshe a ofis. Gwamnatin Najeriya ta wahalar da malaman jami'a, inda aka bayyana cewa sai da suka yi wata 8 ba tare sun samu albashinsu ba. Zuwa yanzu shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kama hanyar faranta wa ASUU ɗin rai, inda aka bayyana cewa yajin aiki a Najeriya ya riga da ya zo ƙarshe. Haka zalika an bayyana cewa babu ranar shiga yajin aikin a faɗin ƙasar. Jama'a dai da dama na kokawa ganin yadda malaman jami'an ke yawan tafiya yajin aiki a lokacin mulkin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Malam Muhammadu Buhari. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa da izinin Allah babu maganar tafiya yajin aikin ASUU har gama wa'adin mulkin sa da zai yi insha Allahu, inda ya bayyana cewa ilimi na gaba da komai, da haka dole zai mai da hankali wajen ganin cewa an kawo ci gaba a cikin faɗin Najeriya. Kasafin watan Janairu ya shiga asusun gwamnatin tarayya, jihohi da ƙananan hukumomi. Asusun kasafin kuɗin Najeriya ya raba ɓangarori uku naira tiriliyan 1.149 lokaci ɗaya Haka zalika an bayyana cewa za a tattaro cikakken rahoto akan yadda aka raba kasafin kuɗin da zaran an kammala bincike. CP Kwalo Yusuf ya bayyana lokacin da za a raba jihar Zamfara da 'yan bindiga nan ba da jimawa ba, inda ya bayyana cewa suna neman haɗin kan al'ummar jihar Zamfara, ganin cewa sun bayyana dukkan wani mai laifi da yake lungu da saƙo tare da ba su haɗin kai don kawo ci gaba a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa dole sai da ɗan gari akan ci gari, da haka ya kamata 'yan gari su zo su haɗa kai tare a gudu tare a tsira tare, ganin cewa dukkan wanda suke zargi da hannu a cikin ta'addanci a faɗin jihar su kawo ƙaran shi ko kuma a je a tare shi a bincike shi, inda ya bayyana cewa idan ba haka aka yi ba, in za mu so kanmu za mu jima ba mu ƙarasa wannan yaƙi da muke da 'yan ta'adda ba. Attajirin nan ɗan kasuwa ya lashe zaɓen fidda gwanin PDP na ɗan takarar gwamnan Edo. Gwamna Lawal ya ayyana shi a matsayin wanda ya samu nasara da ƙuri'u 577, inda ya bayyana cewa ya doke 'yan takara tara ciki har da mataimakin gwamna. Haka zalika an bayyana cewa zaɓen za a gudanar cikin kwanciyar hankali da lumana, yayin da INEC ta bayyana cewa za a yi zaɓe na adalci da kuma kwatanta gaskiya a faɗin Najeriya. Baƙuwar cuta ta ɓulla a jihar Kaduna kuma har ta yi kisa. Rundunar soji ta yi ƙarin haske game da annobar da matakan da aka ɗauka, inda aka bayyana cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata al'umma su kiyaye ganin cewa an guje dukkan wani cuta da ke shigowa cikin jihohin baƙi, inda aka bayyana cewa al'umma da dama na kamuwa da cutar da har yanzu ba a gano kanta ba. Sanata Ali Ndume ya faɗi yadda gwamnatin tarayya ke jin daɗin faɗuwar dala ƙasa warwas, inda ya bayyana cewa darajar nairan na ƙara farfaɗowa nan take. Yanzu dai a faɗin Najeriya dala ta fara faɗuwa ƙasa warwas, yayin da ake ganin cewa za a fara samun sauƙi kenan a faɗin ƙasar, bayan da al'ummar Najeriya ke kokawa da irin wahalhalun rayuwa da suka shiga da kuma tsadar kayan abinci da abubuwan more rayuwa na yau da kullum. 'Yan bindiga sun tafka ta'asa a Katsina bayan sun hallaka kwamandan rundunar tsaro ta KCWC, inda aka bayyana cewa 'yan bindigan sun yi kwanton ɓauna ne a babban a jami'an yayin da suka buɗe musu wuta da yin artabu. Haka zalika sun harka kwamandan nasu nan take. Ana dab da shafe babin 'yan bindiga a jihar Zamfara. Kwamishinan 'yan sandan jihar ya bayyana cewa nan da wata ɗaya 'yan bindigan sai dai tarihinsu a jihar. Haka zalika ya bayyana cewa suna neman haɗin kan al'ummar jihar Zamfara ne domin kawo ci gaba a kowane ɓangare. Haka zalika farashin dala zai faɗi warwas nan ba da jimawa ba, in ji wani babban gwamna a Najeriya. Ya bayyana hakan ne a cikin wani jawabinsa da yi na ƙaramin faifan bidiyo. Al'ummar Najeriya tana ci gaba da shan wahalhalun rayuwa yayin da aka dage da addu'a ganin cewa an samu sauƙi a faɗin ƙasar. Masana dai sun bayyana cewa mutane da dama na ƙoƙarin gudanar da addu'o'i ne a faɗin jihohin Najeriya da kuma yin azumi domin ganin an samu sauƙi. Sai dai shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu a wani ɓari guda ya yi alƙawarin cewa nan ba da jimawa ba kafin watan azumin Ramadana za a samu sauƙin farashin kayan abinci a faɗin ƙasar. Haka zalika ya bayyana cewa siminti nan take ita ma ta sauko domin talakawa su samu yadda za su gudanar da rayuwarsu cikin sauƙi.